Ka san wani fashi babu abin da ya haɗa ku wani ba, babu abin da ya haɗa ku da wani, babu abin da ka tare mai, babu dangin uwa ba dangin uwa, kawai zai ji shi duk duniya ba wanda yake ki kaman kai. Duk duniya kawai zai ji shi kai ya tsana, baya son ganin ka, baya son dariyanka, baya son farin cikin ka, babu abin da ya haɗa ku ba, kawai shi dai baya son ka. Me yasa baya son ka? Oho, wai saboda ya kana murmushi, to sai ƙara yin murmushin saboda ya ƙara kinka da kyau. Me yasa baya son ka? Oho, wai saboda kana ƙara ƙiba, sai ka ta ƙara ƙiban, ko ba haka ba? To saboda haka ƙiyayya, akwai ƙiyayya a gurin mutane, akwai mutane mugaye, akwai mugayen mutane wanda shi babu abin da ya haɗa, kawai zai ji yana ƙinka. Kuma irin waɗannan ƙiyayyan su yana tasiri a jikin mutane sosai. Shi sa manzon Allah ya koyar da mu azkar da safe, ya koyar da mu azkar da rana, ya koyar da mu azkar da daddare, ya koyar da mu addu'o'i. Duk rayuwar mumini fa shi addu'o'i ne. Saboda me? Saboda Allah ya kare ka daga irin waɗannan mutanen. Menene ma'anar qul a'udhu bi rabbin nas ne? Malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Menene qul a'udhu bi rabbil falaq? Min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffasati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Daga sharrin mai hasada idan yayi me? Idan yayi hasada. To shi zaka ce ka rinka karanta qul a'udhu, ka karanta qul huwallahu, ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, ka karanta me? Qul a'udhu bi rabbin nas.